Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na uku, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Zinat na da kyau, sai dai ba can ba, fara ce sol, amma ba ta da dogon hanci. Wannan bai sa fuskar ta muni ba, haka idanunta matsakaita ne. Zinat mace ce mai tsananin son kwalliya, wanda ko alwala ta yi sai ta sake yin wata sabuwar kwalliyar. Hakanan Ummi ba ta gajiya da siya mata kayan kwalliya kala-kala, sannan ba ta ganin aibinta a duk lokacin da za ta ɓata wajen yin kwalliyar. Abin da kawai Ummi ba ta so kuma ba ta yadda da shi ba shine a yi wa Zinat ɗinkin da zai bayyana surar jikinta. A nan ne fa ta ce ba za ta ba da goyon baya wajen ba da kamishin yaɗa zina ba. Dan a cewarta, shigar da yawancin 'yan mata ke yi a wannan zamani ita ce ke sake haifar da fasadi a doron ƙasa. Zinat akwai ta da saurin sabo da mutane, sannan kuma tana da son ƙawaye ita da Maryam. Don ko a yanzu suka san mutum ko kuma suka haɗu da su sanadin wata ƙawar, shi kenan sun zama ƙawaye. Shi yasa suka fi dukkan sauran 'yan uwansu jama'a, dan daga waje ma zuwa ake wajensu saɓanin sauran. Kullum kaga ana rikici a bakin gate, to da su ne gurin shigo da baƙi, most especially ma na school ɗinsu. Abin da Ummi ta fi tsana kenan daga wajen Zinat, wato yawan tara ƙawaye, gata da matuƙar son gayu da son kallace-kallacen films. Muddin Zinat tana gida kuwa ba ta da aikin yi sai na kallo. Daga wannan channel ɗin zuwa wata channel ɗin. Sai dai duk da wannan halin nata, Allah ya bata ilimin addini da na zamani. Daidai misali Allah ya yi wa Zinat farin jinin samari masu santa, daga waje ma biyo ta ake yi, sai dai ba ta fita. Don Ummi ta ki amincewa ta fara zance da wuri sai da ta kai SS2. Kuma duk masu zuwa wajen Zinat da aure suke santa. Amma matsalar dai ɗaya ce, family ɗinsu ba su yarda da auren waje ba, amma sukan bar namiji ya yi. Sannan duk masu son Zinat ba ta ji son su ko kaɗan a cikin ranta ba. Har a wani lokacin ma Ummi take sa ta a gaba da faɗa ta ce, maza ki tsaya ruwan idanu, daga ƙarshe ki rasa kowa ki zo kina nema. Yawan yin faɗa da Ummi ke yi wa Zinat ne yasa ta tsaye da Kamil ɗan gwaggwanta, yayan mahaifinta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ma ba kowa ya san suna tare da shi ba, dan bata gama tantancewa auren nasa ba, shin za ta aure sa ma ko ba za ta aure sa ba, domin shi ɗin bai ma fiye zama a garin ba, yana aiki ne a Abuja. Haka kawai Zinat ta ji idan bata samu wanda ya fi shi ba za ta iya aurensa, dan shi ma ba laifi. Jiki da jini, wata safiya Ummi ta tashi da ciwon ciki, wasa-wasa tun tana daurewa har abin ya fi ƙarfinta. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, hankalin Zinat ya yi mugun tashi, dan ba za ta manta yawan labarin da Ummi ke yawan bata na mahaifiyarta da irin wahalar da ta sha kafin mutuwarta ba. Ciki kuwa har da ce mata da take yi, ta buɗe idanu ta zaɓi miji da kyau wanda zai san mutuncinta kuma ya riƙe ta da amana, kada ta je wajen ruwan idonta ta kwashi tumin dare. Shi yasa Zina take masifar jin tsoron haihuwa da kuma mutuwa a rayuwarta, dan ta ƙudurce ranta ta amince da mutuwa, tunda ta san muddin kwanakinta suka ƙare shikenan za ta mutu, amma ita kan ba za ta yadda da haihuwa ba, a ganin ta gara ta sha wahala guda ɗaya. Wani ranar da ciwo Ummi ta wuni, can kuma ta samu sauƙi, dare na yi ciwo ya sake dawowa. Zinat ta so zuwa ta sanar da Dina halin da ake ciki, amma Ummi ta ki amincewa da haka. Washe gari Dini ya shigo cikin shirin fita aiki, dan bai san cewa Ummi ba ta da lafiya ba. Ko da ya shigo ɗakin ya yi matuƙar girgiza da ganin ta kwance cikin bargo. Da ƙyar take iya magana a wannan lokacin. Hakan ya sa ya ƙara so a ruɗe inda take yana tambayar ta, Ummi baki da lafiya ne? Ummi ta ce, eh, tun jiya nake fama. Ya ce, me yasa baki sa an tashe ni ba? Ya kalli inda Zinat ke rakuɓe kusa da Ummi, duk ta zama wata kalar tausayi. Ke wace irin sakaryar banza ce da ba za ki iya zuwa ki sanar min da cewa Ummi ba ta da lafiya ba? Da ƙyar Ummi ta buɗe baki ta ce, ni na hana ta. Ya furzar da huci ta bakinsa haɗi da cire hula kansa ya wurgi da ita zuwa gefe ɗaya. Take ya ciro waya a cikin aljihun bayan wandonsa ya kira family doctor ɗinsu wanda side ɗinsu kaɗai yake dubawa. Mintuna kaɗan sai ga likitan wanda yake bai da nisa da su. Cikin sauri ya shiga duba Ummi sosai har ruwa aka sa wa Ummi ɗin. A ranar Dini kasa fita ya ko'ina. Bayan likita ya wuce ne, nan Dini ya kira ya Mahmud ya sanar musu da Ummi ba ta da lafiya. Idanunta ta zuba mishi tana kallonsa, musamman yadda yake maganar tamkar wata mace, hakan ya fi ɗaukar hankalin Zinat. Bata taɓa jin Dini ya burge ta irin na yau ba, duba da yadda yake kalallame magana tamkar ba shi ba. Duk wani ranar kusan shi yau Ummi komai, hatta magani da abinci a baki Dini ya dinga bata. Sai misalin la'asar siya Mahmud suka zo tare da matansu. Zuwan su ne ma ya sa mutanen cikin estate ɗin suka sani, dan Dini bai sanar da kowa ba, shi dai ta mahaifiyarsa kawai yake.
Ai kafin ka ce me, tuni side ɗin Ummi ya cika da jama'a. Haka suka dinga shigowa duba Ummi, har daren Dini na tare da Ummi yana ba ta kulawa. Duk yayi wani iri da shi, cikin lokaci kaɗan ya fita daga cikin hayyacinsa. Zinat na zaune a gefe guda tana jiyo hirarsu inda Ummi ke roƙonsa akan yayi aure. A hankali ta kira sunansa, Nasiruddin. Abin da ya sake tada Madina hankali kenan, yaushe rabon da ya ji Ummi ta kira complete name ɗinsa. Ta ci gaba da cewa, ba rasa komai na rayuwar duniya ba, ina da tarin dukiya da kadarori wanda ni kaina ban san iyakacinsu ba. Burina da muradina a halin yanzu bai wuce in ga aurenka ba, amma na fuskanci kafi son sai na mutu sannan za ka yi aure. Jikin Dini ya ɗauki rawa, hankalinsa ya sake tashi matuƙa. Ta sake kiransa cikin tattausan murya haɗi da lallashi. Dini, ba ni da kowa daga kai sai Zinat, sai kuma ɗan uwana wanda yake can wata uwa duniya. Idan baka yi aure ka tara min jikoki masu albarka ba, me za ka min na ji daɗi? Ina ji a jikina Dini, sai na mutu za ka yi aure. A ruɗe Dini ya ce, "No, no face love, ki daina cewa haka, zan yi aure insha Allahu kina raye ma." Ummi ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kullum haka kake cewa, ni tuni na fidda rai, ka tashi ka tafi kawai, Allah ya maka albarka. Amma yarinyar nan Zinat, na roƙe ka dan Allah ko ban tashi ba, na damƙa maka amanarta a hannunka. Ba ta da kowa a duk cikin duniyan nan daga ni sai kai, ka riƙe min ita a hannunka har zuwa lokacin da za ta samu miji." Dini ya kamo tafin hannun Ummi cikin nasa, a hankali ya soma magana muryarsa cike da rauni gami da fargaba. "Haba first love, ki daina maganar mutuwan nan, ke ce za ki aurar da ita da hannunki, kuma kina raye insha Allahu." Ummi ta girgiza kai, ta san abin da take ji, kuma ita kaɗai ta san me take ji ɗin. Cikin murya irin ta marasa lafiya ta ce, "Shikenan na ji, tashi ka je ka kwanta." Hankalin Dina a tashe ya fice daga cikin ɗakin. Zina ta miƙe daga inda take, idanunta na zub da hawaye. Ta taimaka wa Ummi suka kwanta, tana kuka ƙasa-ƙasa. Ummi ta ce, "Lafiya Zinat?" Cikin shashshekar kuka Zinat ta ce, "Ummi, Ummi, ba na son na ji kina cewa za ki mutu. Ba na so ki mutu ki bar ni dan Allah." Ummi ta ce, "Ko ban faɗa ba, mutuwa ta zame min dole Zinat, sai dai idan ajalina bai zo ba." Zinat ta saki kuka haɗi da ƙanƙame Ummi a jikinta. Nan ta ci gaba da kuka mai cin rai haɗi da cewa, "Ummi, ba za ki mutu ba insha Allahu, da kanki za ki aurar da ni ga duk wanda kike so." Da ƙyar bacci ya ɗauke Zinat yayin da Ummi tuni ta yi nisa a cikin nata baccin. Shi kwa Dini tun da ya koma ɗakinsa ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai zare yake daga farkon ɗakin zuwa ƙarshensa kafin daga baya ya nemi waje ya zauna. Nan ya tagumi da duka hannuwansa, ya yi zurfi sosai cikin tunanin yadda zai yi. Lallai ya zama dole ya nemo mata domin cika umminsa burinta. Sai dai shi matsalarsa bai san ta ina zai fara ba. Bai taɓa yin budurwa ba, balantana wata abawa ita soyayya. Shi duk a tunaninsa raini hakan zai jawo masa idan ya je ce yana son wata budurwa. Ya kamo gefen lips ɗinsa ya ɗan ciza a hankali har daga ƙarshe ya yanke shawara zai nemi FK da zancen. A nan ya silale ya kwanta rigingine, idanunsa na kallon silin ɗin ɗakin. Yayin da ya rungume hannuwan shi a saman ƙirjinsa yana ayyana irin type ɗin macen da yake son ta mallake sa kuma wacce ya dace ya aura. Cikin sanyin jiki ya rintse idanunsa gam, take so ma ayyano irin type ɗin kyakkyawan macen da yake so, wato kyakkyawa doguwa mai dirin jiki, chocolate color, mai dara-daran idanu, sannan kuma educated mai wushirya. Haka da ya dinga yi har dare ya tsala, bai samu wani isasshen bacci a wannan daren ba. Ko da asuba kafin ya tafi masallaci sai da ya fara shiga bedroom ɗin Ummi. Nan ya same ta tana sallah, ya sauke ajiyar zuciya sannan ya wuce. Ganinta a tsaye tana sallah ya san Allah ya kawo mata sauƙi. A masallaci Dini suka haɗu da FK bayan an idar da sallah kenan. Nan ya ja shi zuwa gefe ɗaya. Da idanu FK yake bin sa da kallo, abin da bai taɓa faruwa ba kenan. Saboda Dini da zarar ya idar da sallah ya yi addu'o'insa yake wucewa gida. FK ya dubi Dini da kyau yana nazarinsa kafin daga baya ce, "Lafiya kuwa na ganka haka?" Gaba ɗaya FK ya gama tsurewa daga nan yanayin Dini a haka. Sai da ya sake maimaita tambayar sannan Dini ya ce, "Ina fa lafiya, jiya Ummi kwana ta ba lafiya har tana ban min wasiyar burinta da muradinta yanzu bai wuce in yi aure ba." FK ya yi shiru yana jin Dini har sanda ya gama magana sannan ya ce, "Ba ita kaɗai ba, har Big Daddy ma burinsa kenan, don ko a jiya sai da ya mun maganan ni da kai. Amma tun da kai Ummi ta damu kuma ta tsananta, gara kai auren kawai." Dini ya girgiza kai gami da cewa, "Ai ban san ta inda zan nemo matar ba, ni fa gaba ɗaya 'yan matan familin ɗin nan ba su mun ba.
Sannan kuma sun mun ƙanƙanta da aure. FK ya ce, a'a, ba wani ƙanƙanta da suka yi, mace na namiji ƙanƙanta da aure ne? Kai ne dai kawai kake ganin haka. Ni yanzu na yanke shawara zan tsaye da Shema kawai, tunda na daɗe ina santa. Ni da zaka ji shawara dama da Zinat zaka aura. Dini ya bi shi da wani lalataccen kallo mai nuni da cewa baka da hankali, sannan ya ja tsaki ƙasa ƙasa ya ce, haba dai, Zinat ɗin me? FK ya ci gaba da cewa, Zinat tana da hankali wallahi, ba kamar wancan banzan uban nata ba. Da yake duk sun tsani mahaifin Zinat. Kaga kawai sai a haɗa bikinka da nawa kawai. Kaga Zinat ba ta da matsala, kuma ko ba komai Ummi za ta ji daɗi sosai da wannan haɗin, ka yi tunani a kai. Dini ya ja numfashi gami da cewa, amma ban taɓa jin ko da ɗigon santa ba, kuma ni gaskiya ina tunanin cewa Zinat ta min ƙanƙanta da yawa. Shekarunta fa duka ba za su wuce 17 zuwa 18 ba, ta yi wuta da yawa shekara 19. Na fi son mature girl wacce ta mallaki hankalin kanta, ta san yadda za ta kula da ni akan bed. Amma wannan 'yar beban maimakon ta kula da ni, ni ne ma zan koma rainanta. FK ya dube su a kaikaice gami da cewa, lallai yaran zamanin da ka sani haka, amma banda na yanzu. Na yanzu sai su maka abin da manyan mata ma ba za su iya ba. Kana raina Zinat ne kawai, kada kai mamaki ka ga marata ta ɗauke ka tsam. Dini ya ja tsaki, kai ba na son iskanci da Allah, shawara nake so ka bani ba wani shirman banza ba. FK ya kaɗe kafaɗarsa cikin rashin kulawa game da cewa, well, tunda ka ga bata maka ba, kana iya duba wasu a cikin gari. Dini ya kalle sa yana watsa masa harara, kai faɗan iska ne wallahi, dan kaga na zo maka da magana shine zaka raina wa kanka hankali. Sai kuma ya ƙasa ƙasa da murya ya ce, ka san Allah, ni fa ko a waje bana ko kallon mata. FK ya ce, to ka tsaya akan Zinat ɗin mana kawai, duk inda ake neman mace mai nutsuwa yarinyar nan ta kai. Dini ya sake jan tsaki a karo na uku ya ce, ai inda matsalar take kenan, ni ba zan iya kiranta in ce ina son ta ba, to wai kawai ma sai in dubi Zinat in ce mata ina son ta. Ya faɗa yana taɓe baki haɗi da jin takaici da haushin shawarar da FK ɗin ya kawo masa. FK ya ce, idan ba za ka iya ba, ka bi ta sama mana, ma'ana ka samu Big Daddy da maganar kawai, ka sanar da shi kana son Zinat, na san zai ji daɗi kuma sosai. Dini ya sake watsa masa harara gami da cewa, da Allah malam, ni kada ka dame ni da wannan shirman haukan. Ina ganin fa kamar ka fara samun taɓin hankali a ƙwaƙwalwarka. Wa ya ce da kai ina son Zinat? Zan da ya aure ne kawai ba dan ina so ba. Nan ya juya ya bar FK a tsaye yana mai bin bayansa da kallo cikin mamaki, yayin da FK ya ce, ai kai ne babban mahaukaci, ɗan iska kawai, sai iskanci fal ciki. Kai baka ga laifin kanka ba da ka ce ba za ta iya ɗaukaka akan bed ba, sai nawa laifin zaka gani. Sai kuma ya kwashe da dariya. To, dariyan me kuma FK yake? Ko dai ya soma tunanin cewa Dini zai iya amincewa da auren Zinat? Kai anya kuwa zai amince? Musamman in an yi duba da irin zaman da suke na doya da manja? Ku biyo mu dai zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai kasance. Kada ku manta wajen danna subscribe tare da danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin. Na ku har kullum da koyaushe, Autan Hajiya.